إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، فيا حراس العقيدة، حييكم بتحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu jinmu da ganinmu ko ina a duniya a ƙarƙashin wannan tasha mai albarka ta Alwisal Hausa, muna sake gaishe ku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzan tsira, manzan mu annabi mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Bayan haka, yan uwa, wannan lokaci namu mai albarka za mu yi amfani da shi don tunasar da kawunanmu akan abin da zai amfane mu duniyarmu da lahiranmu a ƙarƙashin wannan addini namu, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya yarda da shi a matsayin addini da kuma a bauta mashi a ƙarƙashin shi. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya sanya albarka cikin abin da za mu yi. ‘Yan uwa, darasin da za mu yi darasi ne wanda ya shafi kowa, ya shafe ka, ya shafe su, ya shafe ni, ya shafi dukkan al'umma. Kuma ana neman kowa daga cikinmu ya siffantu da abubuwa da za mu ambata a cikin wannan darasi namu. Wani abu ne nike son mu tunasar da kawunanmu ne? Shine istighfari, wato ma'ana neman gafara Allah mai girma da ɗaukaka a cikin wannan rayuwa tamu na laihuhukanmu da muke yi tsakaninmu da mahaliccinmu. Idan aka ce istighfari, an ce tuba, an ce neman gafara Allah, an ce komawa zuwa ga Allah, an ce gyara aiki. Wannan istighfari babban al'amari ne a ainihin wato rayuwar musulmi. Ba wani mutumin da zai zamana a rayuwar shi bai siffantu da wannan sifa ta ainihin wato neman gafara Allah ba wanda zai tsira a cikin wannan rayuwa ɗin. Saboda me? Saboda Allah mai girma da ɗaukaka ya san yadda ya yi bayi, ya halicce mu dukkan mu masu saɓo ne. Shi ya sanya Allah mai girma da ɗaukaka ya san yadda ya yi ɗan adam, kuma yana son kayansa, yana son wannan halitta tashi, wato ta ainihin wato mutum. Da Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya rayuwar ɗan adam cike take da ainihin wato kurakurai da laifuffuka, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya aje mashi wannan mafita ta yin istighfari, ta tuba da komawa zuwa gare shi sadda ya samu kanshi a cikin me? A cikin ɗaya daga cikin laifuffuka da Allah mai girma da ɗaukaka ya hana. Bayan kasancewa shi ɗan adam shi da kankin kanshi mai ƙirƙirar laifi ne a kan kanshi zuwa ga abin da zai bayu tsakanin shi da ubangijin shi, Allah ya azabtar da shi in ba tare da yin istighfari ba ko kuma tuba, to sannan Allah ya sanya wa ɗan adam yana da makiya.
Waɗannan maƙiyan suna jan shi zuwa ga abubuwa da za su zamana sun bayar da shi ɗan adam zuwa ga halaka, ma'ana zuwa ga yayi asarar rayuwar shi. Har yanzu saboda ƙaunar ɗan adam da Allah mai girma da ɗaukaka yake yi, sai ya ba shi istighfari, sai ya ba mu istighfari, ta yadda waɗannan maƙiya namu idan sun ja mu zuwa ga aikata abin da zai halaka mu, idan muka yi istighfari muka tuba zuwa ga Allah, to mun kuɓuta daga wannan sharrin nasu. Su wane ne waɗannan maƙiyan namu? Maƙiyan namu, kamar yadda na ambata da farko, akwai ita rai ɗin ita da kankin kanta. Inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Rai ita da kankin kanta ta ɗan adam, wato takan umarce shi da aikata mummunan aiki, sai dai wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya wa rahama ya kange shi. Allah Maɗaukakin sarki ka kange mu. Kenan ita nafsu ita da kankin kanta maƙiyar kanta ce da kanta wani lokaci. Bayan ainihin wato annafsu al'amara bisu, sai kuma wa? Sai babban maƙiyi na gaba-gaba shine wa? Shine shaiɗan. Shaiɗan maƙiyin ɗan adam ne. Ƙiyayya ta bayyane, wadda ƙiyayya ta samo asali tun lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka ya samar da wannan halitta mai albarka mai girman daraja a gurin Allah ta babanmu annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shaiɗan ya gwada mashi ƙiyayya ta dalilin wasu abubuwa waɗanda ba su muke yin magana ba, kamar yadda nasin Alƙur'ani ya zo yake ba mu labari. To shaiɗan yana nan yana umartar ɗan adam da saɓa wa Allah mai girma da ɗaukaka. To bayan ainihin annafsa al'amara bisu'i da shi shaiɗan, sannan sai me? Sai ainihin wato bin son zuciya. Waɗannan dukansu abubuwa ne waɗanda suke halaka ɗan adam, suke jan shi zuwa ga abin da Allah mai girma da ɗaukaka zai yi mai zai yi fushi da shi. To sannan kuma shi ɗan adam ɗin nan ba tsararre ba ne, ma'ana bai da isma, bai da kariya, cikakken kariya wadda za a ce ba zai tsallaka dokokin Allah ba. Ba kowa ba ne wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ba wannan, sai bayan shi zaɓaɓɓu, annabawa, manzanni da Allah mai girma da ɗaukaka ya ba su isma, ya ba su kariya, ta yadda su kam ba sa tsallaka doka wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya shar'anta, ya gindaya masu, ya tsai da su a kanta. Amma da ni da kai da su ba ma da wannan isma ɗin. Menene abin da zai cece mu? Menene abin da zai tseratar da mu daga zunubanmu, daga laifukanmu? Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya istighfari ɗin nan shine abin da zai ainihin wato tseratar da mu bisa yadda Allah, idan mun yi mai in mun siffanti da shi. Istighfari abin nema ne a rayuwar bayan Allah kamar yadda muka ce. Don me? Shi Allah mai girma da ɗaukaka da kanshi sai da ya siffanta kanshi da me? Da siffa ta cewa shi al-ghaffar ne, ma'ana mai yawan gafarta zunubai gawa ga wanda ainihin wato ya nemi gafara ɗin kenan. Na daga cikin rahama ta Allah mai girma da ɗaukaka, sai ya zamana ya sanya rayuwar ɗan adam tana gudana ne a tsakanin wuni da dare. To Allah mai girma da ɗaukaka a kowane wuni yana shimfiɗa hannuwansa neman me? Neman cewar ina wanda ya aikata kuskure, ina wanda ya saba, ina wanda ya laifi, ina wanda ya yi ba daidai ba a cikin daren da ya gabata don ya gafarta mashi. Kamar yadda yakan shimfiɗa hannunsa a cikin dare don karɓar tuba, don ansa istighfari nawa na wanda ya yi aiki wanda ba daidai ba tsakanin shi da mahaliccin shi a cikin rayuwar shi a ainihin wato wuni da ya gabata. Kenan a koyaushe Allah mai girma da ɗaukaka yana shirye ga ainihin wato bayan shi da za su je su yi aiki na ɓanna su tuba su nemi gafara ta yi. To koyaushe Allah mai girma da ɗaukaka Shirye yake da an san waɗannan bayi ɗin nashi. Allah shi gafarta mana. ‘Yan uwa masu albarka, annabawan Allah za ka ga rayuwarsu gaba ɗaya, duk da cewa suke tsararru ba sa saɓa wa Allah, za ka tadda rayuwarsu gaba ɗaya cike take da yawan istighfari da tuba da komawa zuwa ga Allah. Duk da cewar su Allah mai girma da ɗaukaka ya ba su me? Ya ba su ainihin wato kariya ta musamman, ta yadda me shaidan baya iya yin nasara a kansu, balle ya sanya su su saba wa Allah mai girma da ɗaukaka. Amma za ka ga rayuwarsu cike take da magana tuba ɗin nan da magana istighfari. Mu ɗauki rayuwar abin koyinmu, manzonmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam cike take da istighfari da tuba da komawa zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Yaya za ka gane haka? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ku nemi gafara Allah Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ina tuba zuwa ga Allah, ina komawa zuwa gare shi so 70 a wuni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai aikata laifi ba. Da ni da kai da muke yin zunubi, dan uwa, so nawa kake tuba, so nawa kake yin istighfari? A wata riwaya Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce yana istighfari, yana tuba ɗin nan so 100 a wuni. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana wannan dan abin ya zama koyi zuwa gawa, zuwa ga mu al'umma shi da Allah mai girma da ɗaukaka ya turo shi zuwa ga ainihin wato gare mu. Sannan Allah mai girma da ɗaukaka yana son bayi, yana son bawansa mai tuba. Yaya za ka gane haka? Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a hadisi da aka samo daga Aba Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda rayuwa ta ke hannun shi, laulam taznibu la zahaba Allahu ta'ala bikum wala jaa bi qaumin yaznibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfir lahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da Allah wanda rayuwa ta ke hannun shi, in banda ku riƙa yin zunubi sannan kuna tuba, ma'ana kuna istighfari, kuna komawa kuna neman gafara Allah daga wannan zunuban da kuka yi, to da Allah mai girma da ɗaukaka ya kau da ku, ya tafi da ku, ya zo da wasu al'umma waɗanda ba ku ba, waɗanda za su zo su yi zunubi kuma sannan su tuba su ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓi me? Ya karɓi tubarsu. Kenan Allah mai girma da ɗaukaka yana son wa? Yana son bayin shi da za su aikata aiki na zunubi sannan su gane sun yi kuskure, su zo su koma su ƙanƙan da kai, su koma zuwa ga Allah su nemi gafarar shi. Allah mai girma da ɗaukaka yana son haka. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu yawan tuba, masu yawan komawa zuwa gare ka da falalaka ya arhamar rahimi. ‘Yan uwa masu albarka, istighfari ko tuba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka ansa kira ne na Allah Ubangijin halittu, Ubangijin kowa da komi. Allah mai girma da ɗaukaka shi ya yi me? Shi ya ba da umarni cewar me? Dukkan bayan shi na ƙwarai su siffanti da wannan sifa ta me? Ta ainihin wato yin istighfari, ta ainihin wato tuba da ciratuwa da barin miyagun ayyuka da suka san sun tuna sun aikata, su tuba su yi me? Su basu su koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Babu wata mafita, babu wani abu da ke sa bawa ya tsira daga hushin Allah da azaba ta wadda ta kai me? Wadda ta kai siffantuwa da istighfari da ƙanƙan da kai zuwa ga Allah da tuba zuwa gare shi, kamar yadda za ka ga rayuwa ta manya-manyan bayan Allah, manzanni da Allah mai girma da ɗaukaka ya turo su zuwa ga ainihin al'ummominsu take gwada haka.
Misali ɗaya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah mai girma da ɗaukaka ya turo Annabi Ibrahim zuwa gawa, zuwa ga jama'a tai, ya kira su su daina bautar gumaka su koma bautar Allah Ubangijin kowa da komi, su daina sanya mashi kishiya. Daga ciki hadda baban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ya ci gaba da yin aiki da Allah mai girma da ɗaukaka ya turo shi da shi, na kiransu zuwa ga kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka, hadda baban shi. Annabi Ibrahim da ya kira baban shi zuwa ga kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka, baban nashi bai ansa ba. Ƙarewa da ƙarauma da ya tashi sai ya faɗi mummunan magana. Abin da yake ce mashi, la'in lam tantahi la'arjumannaka wahjurni maliya. Idan baka hannu ba kai Ibrahim, dangane da wannan maganar da kake yi, dangane da wannan kiran da kake yi min na cewar a daina bauta wa waɗannan gumaka, a dawo bauta Allah Ubangijin kowa da komi kamar yadda kake cewa, ya ce zan jefe ka, zan jajjefe ka ko da tsinuwa ko za ka ji jiki, ma'ana ko da duwatsu, kai karewa da karoma sai ya ce na kore ka, wahjirni maliya, ka yi nesa da ni, irin wannan bayani naka ban da buƙatar shi, ba na so in ji shi. Annabi Ibrahim ya san ya ɓaro ta, ya san ya jawo abin da zai kai shi zuwa ga azaba Allah. Annabi Ibrahim kuma ya san mafita, yadda in an saba wa Allah ya san ina ne mafita, ina ake bi a samu fita tsakanin bawa da Allah. Mafitar ita ce komawa zuwa ga Allah, istighfari, tuba. Annabi Ibrahim da ya ji baban shi ya faɗi haka, ba abin da ya faɗo a cikin ƙwaƙwalwar shi, ba abin da ya zo a cikin tunanin shi sai mafita, ina ne baban shi zai fita. Annabi Ibrahim yana tashi, amsar da ya ba da shine yake cewa baban shi, salamun alaik, amincin Allah ya tabbata a gare ka baba, ba jayayya, ba tashin hankali. Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, zan nema maka gafara Allah Ubangiji na, shi ya kasance yana saurare na, ma'ana zan nema maka gafarar wannan zunubi da kai na cewar baka yadda a ci gaba da bauta wa Allah mai girma da ɗaukaka ba. Annabi Ibrahim ya nema wa baban shi wannan gafara ne bisa ga me wani alkawali da ya yi ya cika. Saboda me? Nemawa wanda ba musulmi ba, ba mumini ba gafara Allah haramun ne, ba a yin shi. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana wannan. Annabi Ibrahim ya yi wannan ne saboda me? Saboda alkawalin nan da ya yi ya kuma cika. Madaukakin sarki yake cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Neman gafara Allah da Annabi Ibrahim ya yi ma mahaifinsa, ya yi wa babansa, bai zamo ba sai dan wani alkawali da ya yi cewar me zai nema mashi gafara Allah dangane da wannan abin. Amma da ta bayyana ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cewar wannan baban nashi makiyin Allah ne, Annabi Ibrahim sai ya kau da kai daga gare shi. Annabi Ibrahim ya kasance mai yawan komawa zuwa ga Allah ne, mai yawan haƙuri. Istighfari kenan khususiya ce tawa, ya keɓanta, khususiya ce ga mumini, ba wanda ke ribantuwa da wannan riba ya ci riba ta a yi mashi ko ya yi, sai in yana tare da imani da Allah, cikakken imani, ma'ana khususiya ce ta muminai. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya gane cewar baban shi Ya barranta daga kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka, sai ya kau da kai, bai ci gaba da nema mashi gafara Allah ɗin ba. Saboda me? Shi yin istighfari ɗin nan, samun wannan garaɓasa, samun wannan falala ta istighfari, wato khususiyya ce ta muminai. Ba a zamanin Annabi Ibrahim ba, zamanin annabawa duka hakawa manzanmu annabinmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Baffansa Abu Talib, irin tarairaya, irin gudunmuwa da ya ba ainihin wato Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a rayuwar shi, ya zo yana kan shimfiɗan mutuwa, zai mutu bai musulunta ba. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo yake ƙoƙarin ya ainihin wato musulunta, ya furta kalmar tauhidi, ya furta kalimati shahada don ya samu ya tsira a gaban Allah. Amma manya-manyan wato makiya Allah na tattare da shi suka hana shi, suke nusar da shi cewar yanzu za ka yadda ka mutu ba a kan ainihin wato addinin babanka ba. Ƙarshe amsar da ya ba Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ita ce, ya ce shi zai mutu ne akan addinin da ya gada wajajen baban shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin ya nema mashi gafara Allah. Allah mai girma da ɗaukaka bai yadda da haka ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin littafinsa mabuwayi: ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai yiwuwa ga wani annabi, bai yiwuwa ga wani manzo, wani annabi ko waɗanda suka yi imani ya kasance sun nema wa wani mushirikin Allah gafara, su yi mashi addu'a, su nema mashi gafara Allah, bayan ta bayyana a gare su cewar shi wannan mushirikin da ya mutu ba akan turba ba, ba akan fitra ba, ba akan kalimatin tauhid ba, bayan ya bayyana a gare su cewar yana daga cikin ma'abuta wuta. Wani annabi ko wani mai imani baya yin haka. Kenan musulmi baya nema wa wani wanda ba musulmi ba gafara Allah, ma'ana baya yi wa wani istighfari sai mumini. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimu salihat. Babu wani wanda ke samun wannan garaɓasa ta gafarar zunubai in an yi mashi istighfari ko yayi istighfari sai wanda yake mumini. Hadisi ya tabbata daga Aba Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa: ista'zantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zil li, wasta'zantuhu an azuraha fa'zil li. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na nemi izini, na nemi Allah maɗaukakin sarki ya man izini in nema wa mahaifiyata gafara Allah. Allah mai girma da ɗaukaka bai mun izini ba. Sai na sake neman izini, na sake neman wato izini a wurin Allah mai girma da ɗaukaka in ziyarce ta, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya mun izini. Wannan hadisi na Aba Huraira ainihin wato yana nusar da mu cewar dai duk wanda ya mutu ba a kan tafarkin musulunci ba, to irin wannan falala dai da za mu faɗi da ake samu ta istighfari, ta neman gafara Allah, shi kan baya da rabo a kanta. Wannan me yake gwada mana? Duk wanda yake yin wani zunubi, ko da ba shirka ba ne, ko ma ba kaba'ira ba ne, to ya yi ƙoƙari ya ga ya nemi gafara Allah, ya tuba kafin ainihin wato ya mutu akan wannan halin da yake. Allah Maɗaukakin sarki shi gafarta mana. Dalilai da yawa da suke gwada cewar ainihin Ba a nemawa wanda ba musulmi ba, wanda ba mumini ba gafara Allah, ba a yi mashi. Bayan wannan, 'yan uwa masu albarka, istighfari ya zo da lafuzza da ainihin wato sigogi daban-daban wanda ake yin shi. Sannan istighfari ba wai kawai yana nuna cewar sai mutum yana cikin wani laifi ne zai yi istighfari ba. Yaya za ka gane haka? Ya ishe ka yadda manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karantar da wannan al'umma ɗin yadda ake yin istighfari lokaci bayan lokaci, wani lokaci a wurare na ibada, wani lokaci bayan ƙare ibada ɗin. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karantar da mu haka. Kenan istighfari wato wata ibada ce wadda wani lokaci ma da ita ne ake tsira a cikin ayyuka na ibada da ake yi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu dace. Yaya za ka gane haka? Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin shiryawar shi ya karantar da mu bayan ƙare sallah ta farilla. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba abin da ke biyo baya sai me? Sai istighfari. So nawa? So uku. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan Allahumma anta salam wa minka salam. Abin da muke magana a kan shi shine me? Shine istighfari. Malamai suka ce na daga cikin hikima da Allah mai girma da ɗaukaka ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan al'umma ɗin yin istighfari ɗin nan so uku bayan sallah, na daga ciki in an samu tawayar wani abu a cikin sallah ɗin wanda baka hararo ba, sanadiyar wannan istighfarin da kai sai Allah mai girma da ɗaukaka ya tausaya maka. Allah Maɗaukakin sarki ka azurta mu da siffanta da wannan sifa mai girma ta istighfari da ɗabi'antuwa da ita da aikatawa da tuba zuwa ga zunubanmu baki ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine darasinmu na farko. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora a ainihin wato darasi na gaba. Da fatan abin da muka karanta ya zama daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin lada. Wanda yake kuskure ne muka yi, Allah Maɗaukakin sarki shi gafarta mana. A madadin hukumar wannan gidan talabijin mai albarka ta Alwisal Hausa da suka ainihin wato ɗauki nauyin yaɗa wannan ainihin wato shiri, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sakanka masu da alkhairi, ya gafarta mana da mu da su baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai darasi na gaba.
إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.